Gani nan tare da shahararren mawaƙi Haruna Aliyu Ningi a nan Abuja. Haruna Aliyu Ningi, gashi nan na ga ka sake kuma mara baya ga jam'iyyar PDP, wacce a wasu shekaru ka ce jam'iyyar nan ta zama shegiyar uwa. Me yasa ka sake ka sauya da tunani ne?
To, wato abin da ya sa na sauya tunani, ba wai PDP ce nake goyon baya ba, wanda yake ƙoƙarin ya takara a PDP nake goyon baya. Saboda da can na ce PDP shegiyar uwa, saboda ina tunanin cewa matsalar Najeriya a jam'iyya ne. So amma da aka zo muka yi APC, muka kafa gwamnati, sai na gane cewa ashe matsalar ba wai a jam'iyya ba ne, a mutanen da suke mulkin ƙasar nan ne. To sai na gane cewa to abin da ne PDP ma ashe a babin mata adalci ba, saboda abin da wannan ta yi ma ya wuce na PDP. To sai na koma ne nazari, na ce to ya kamata yanzu a ƙasar nan mutum in zai yi siyasa ya ajiye maganar jam'iyya, ya duba wa ya dace kawai ya yi. To a wanda suka fito takara ta ƙasar nan, wanda suka nuna suna ra'ayi, a nawa nazarin da bincike da kuma yadda jama'a suke faɗa, ni ban ga kamar ya Atiku Abubakar ba. Shi ya sa kawai na tunanin cewa zan goya masa baya. Wannan shine magana.
Wato a taƙaice dai ka sauya, yanzu PDP a wajenka ba shegiyar uwa ba ce.
A ba shegiyar uwa ba ce. Ba shegiyar uwa ba ce. Saboda duk jam'iyyun in ka ce mata shegiyar uwa, to wannan ita ce la'ananniya. To sai na kula cewa kawai ana amfani da sunan jam'iyya ne ana ɓata musu suna. Saboda yanzu ka duba ana kafa mulki za ga duk jam'iyyu an watsar da su, ba ta su ake yi ba. Masu mulki ne kawai suke cin karensu babu babbaka. So da haka ba maganar jam'iyya ba ne. Shegun ashe ba a jam'iyya ba ne. Shegun iyaye ne a cikin jam'iyyar.
Ba mamaki kafin babban zaɓen nan a iya jin wata sabuwar waƙar ka kan wani darasi da ya shafi wannan.
Eh ƙwarai, ba abin mamaki ba ne. Ai na gaya maka zan yi Atiku. Wannan magana ba zan kankare ta ba, ba ja ba. Zan yi Atiku. Kuma dole in zan yi Atiku zan yi magana.
Kuma an san yadda kake magana.
An san yadda nake magana, kuma ka san ni bana maganan ƙarya. Duk maganar da zan yi a siyasa na kan yi magana da gaskiya. Ina magana da hujja bisa ga hujjojin da nake da su, wanda na gani da wanda kuma na tabbatar. Saboda bana magana ma akan hujja da iya na ji ta, a'a, sai na tabbatar wacce na gani da ido na ce.
Haruna Aliyu Ningi, me za ka ce wa masu sauraron waƙoƙinka waɗanda in kai abu suke yarda da shi?
Shine su ci gaba da yadda, domin sun san bana gaya musu ƙarya ne, shi yasa suke yadda. So wannan karon ma abin da zan gaya musu, zan gaya musu gaskiya ne. Idan sun ji muryata akan wani ɗan takara, ina so su mun adalci, su je su bincika tukuna in suna tantama, ko kuma akwai abin da suka fahimci ba su gane shi ba. Ni Haruna idan na yi waƙa zan ba da lambar wayana akan waƙar. Duk mai tambaya akan wani baiti da zan yi a cikin waƙar ya kira ni ya tambaye ni, zan ba shi amsa.
Haruna Aliyu Ningi, mun gode ƙwarai.
Masha Allah, alaka.
Assalamu alaikum.
Ah.